Ɗan aika ya biya ki gindin ki hayyaci?
In ka isa ka ci gindina, Allah ya tsine min albarka.
To ni kuma idan ban ci gindin ki ba, Allah ya fitoro masifar duniya lahira ɗaura mu a kaina.
Na fi ƙarfi.
Saboda mu ci gaba cin duniya ne yasa muka yaka.
Wallahi da baka yi shi ba.
Yanzu ni fa kalan nonon ki da zan iya faɗa.
In ka ga dama ka faɗi kalan komai na jiki.
Nonon ki a zuba suke.
Ka fasa ka raina Allah, ni ai ni shi.
Yawwa, nonon ki har tumbin ki yake. Nonon ki har kan tumbin ki yake.
Saboda masu yi su ankara. Na rantse da girman
Ai na gaya miki ni dai Fati.
Ko yatsan jiki.
Fati, na ci ki kuma kin ji daɗi.
Kayi wani abu da ni, ubangijin Allah ya tsine min albarka.
Yawwa, duk wani abin da ake na ci na ci ki. Na ci ki, na kin min goho na ci ki.
Baka kai ba.
Fati. Ni me ya ki gani?
Ai kama baka kai ba. Na cire magana.
Dan aika kika bashi gindin ke ci?
In cire. Wallahi wallahi a dan aika na in ka kai.
Dan aika ya biya ki gindin ki hayyaci?
Wallahi in ka kai.
Ya mana, dan aika ne zaki bashi gindin ke ci?
Kin san Allah da ɗuwaiwai ɗaya nake zama. Kina zaton abin da nake baki labari kina dariya kaɗan ne. Wallahi mutumin nan fa soyayya ya kashe ni, na rantse da Allah. Wallahi na ji jiki margin. Kin san Allah da ɗuwaiwai ɗaya nake zama. Baya na ɗuwaiwai na, kin ga inda yake duka na, yana yi yana duka na, yana yi yana duka na, tawo tawo na riƙe mishi hannu, amma wallahi ya ci gaba.
Sai ya ƙoshi nak, masha Allah. Mutumin nan in gaya miki, inda kika san mahaukaci ni in je mu Muhammad ina gidan aiki, shi fa bai iya yi ɗaya biyu ya ƙyale ki ba. Sai ya ƙoshi nak, inda kika san mahaukacin zaki haka yake.
Gurguje dai, Sadiya Haruna, matar G Fresh mara zalmalulu, barin gaya miki gaskiya. Kin ga kin sami yaro dan cikin ki kin aura, kar ki bi shi da shari. Tunda mu yan TikTok wayan nan maza biyu kwarara da kika aura, mun ga shari da mugun abin da kika bi su da shi, wanda har su mutu ba su manta ba.
Khadija Dimbaru, Khadija mai baki irin na kare, Khadija ruwa biyu, rabin ki kare rabin ki mutum. Ai ban san dabbancin ki yayo kaina ba, yayo kanmu ba, sai yanzu nake gani. Amma ba matsala, a kafta. Matar aure ta fito ta ce mijinta yana da matsalar gindi, baya gamsar da ita, shi yasa ta kai sa kara aka raba auren su. Ke kuma kin fito kin ce wai sharri ta yi masa. To ke asuwa, ya aka yi kika san sharri ta yi masa? A'a, kwantawa kika baje masa gindin naki da kika saba rabawa, ya hauki ya ci ki, kika ji akwai kayan? Ko a'a, hannu kika kai kika cafka kika ji yana da lafiya, sharri aka yi masa? Ke yanzu ba za ki ji da iya taki matsalar da ke damin ki ba, sai kin ƙara ɗora wa kanki wani. Ke da ya kamata in kika ɗauki madubi kika zauna kika kare wa kanki kallo, ki fashe da kuka, ki koma ga Allah, ki ta addu'a, ko Allah zai kawo, ko ƙarfin addu'a zai sa Allah ya kawo wani tsoho ko wani almajirin yayi wufta ki, ke ma ki samu mai sosa miki shi. Ai ke kin kula fa rabi da rabi ce ba, rabin ki ne kawai mutum, amma rabin ki daga nan abin da yana karya ce fake. Dan billahi lazi wani idan ya godin barin bakin ki daga nesa da dare, in ba sai ya fita a guje ba, Allah ya tsinan albarka. To sai ya Sadiya dai ta yi aure, ba ta da lokacin ƙananan karo, yanzu lokacin bautar Allah ne da ita, lokacin kyautatawa mijinta, kuma ita tana da abin yi, tana da sana'a, ba ta da lokacin ƙananan karuwai irin ku. Ku je ku ji da iya tsinuwar malaman gari ma da yake kanku, kuma ki koma ki faɗa wacce take aiko ki. Me jiya ma ta yi bare yau, ke baki ga yadda rayuwarta ta koma ba ne a bar tausayi? Tunda ku karuwai kanku a doɗe yake, ba ku da wani basira da za ku creating wani content ku nemi followers, sai dai ku kafe wannan ku zaga, ku ɗauko sharri ku yi wa wancan, ko kuma in wani faɗa ya taso ana trending, kuma ku ara ku yafa saboda a kalle ku, ba don kuna son wanda kuka shigarwa ba. Ke fa saboda tsabar muninki da bakin jininki, saboda tsabar muninki da bakin jininki, duk lalacewa irin ta yan fim sai da suka miki korar kare. Musa mai sana'a da a kamfanin sa kike, wani irin ci ne bai miki ba? Ya ci ki a kwance, ya miki cin da karnuka suke wa junansu, ya miki irin cin da bunsuru yake wa tinkiya, ya miki irin cin da zakara yake wa kaza, amma duk da haka ƙarshe miki dan bura uban duka, takalminki a hannu kika kai labari. Kun sa wannan baiwar Allah na gaba, kun ce yo oke maganin mata take siyarwa, kuma kun siyo maganin mata kun zo kun kasa, kuna tunanin shi zai sa ku yi arziki irin wanda ta yi. Arzikin bai zo ba. Kun ce mata karuwa, kun ɗauki gindi kun kasa kurfa kurfa, lungu lungu, kuna tunanin kuma za a ce ku a biya ku kuɗi. Gashi gindin bai kai muku ba, ba mai ci, an ci din ma ba a biya.
Babu irin cin da ba a yi muku ba, amma ba a biya. Jarin naki ma da ya kika same sa, Khadija Dimbaru? Nan kika dinga baro toto kina cewa wai za a yi bikinki. Kika sa mutane suka rinka sayan anko, ashe wai bikin wata kawar ko ƴar kawar wace ce ne, wata kalan kalere. Mutane suka je suka sayi anko suka zo biki, kika je kika haɗa baki da 'yan daba, aka zo aka kwashe wa mutane wayoyinsu. Daga baya ka je aka sayar ka kawo miki percentage ɗinki. Ai iya wannan alhakin ma na disappointing mutane kika ji da shi, wallahi ba zai bar ki ba. Ai ina baki shawara, na faɗa miki ki maza ki tuba ki koma wa Allah. Dama masu kyau ma ya suka ƙare, bare ke da kike da bakin karnuka. Ai ki nutsu ki koma ga Allah, ki kama istighfarin Allah ya taimaka, sai ki ga Allah ya turo wani almajirin ya zo kin makalkale shi, ke ma kin samu mai sosa miki shi. Ki daina mata hasada.
Sai mun ci kundin bura uban Kwaira da kai kanka. Bello Ado dan Sunusi Lamido ya zo, ba za ka goyi bayansa. Mu ma duk mun je mun yi zumunci da shi, amma ba mu zagi ɗan uwanmu ba. Ba za ka goyi bayan Sunusi Lamido ka fifita shi ba, ka kare wa gidan masarautar Kano. Dama tun san da ka zagi sarakunan, ka zagi kowa, na ce duk ran da ka zo kanmu ka zage mu, sai mun ci kundin bura uban Kwaira da kai kanka. Ya Fati, wani zagi ne baka yi mata ba? Kai yanzu dan halak ne kai, kana jin kai hakimi ne, ka isa ka shiga gidan sarki ka zagi matarsa? To baka ɗauke ta a komai ba. In gaya maka, in ji kake da cin mutunci, uban ubana da na gada wanda ya tsuguna ya haife ni, Sarki Ado, idan uwarka ta yi masa ko wani a cikin matansa ya masa, a takarda yake rubuto cin mutunci Sarki Ado don kai ya manta, saboda yana in ita. Idan ya rubuto a takarda, zai zo rumfar ƙasa ya zauna ya faɗa dalla dalla. Kuma yadda ka ji yanzu ina tonan gindin uwarka mai bara a titi, jinsin maroƙa, jinsin mahaukata, to haka yake gaggaya uwarka, ice uwarki riga me ba ta yi ba, uwarki riga, kakar da ta haifi riga sunanta wancan, ta ci kazan ubanta, ta ci wane ne, ta ci wane ne. Ai ka wallahi ka sha nonon ka laɓa mugun nono, ka sha mugun nono, saboda kai ba ɗan zina ba ne, ɗan da aka ci ta dubura uwarsa aka haife shi. Ai kai ya koyar bata gaya maka ba ne, bata gaya ma daidai ba. Shi sa ka ganka kana ta harin kisan ubanka, sai da ka shekara 30 a duniya kana neman ran ubanka baka samu ba, sannan ka haƙura. Yanzu kuma ka gama da ran ubanka ya mutu ɗin, kuma ka ci gadon abin da kake nema. Yanzu kuma ƴan uwanka kake bi, ba wai yadda kake cin ta ta gaba ta baya ba. Mu ta sunna ake cin mu, amma muna da daraja, muna da mutunci. In ma gani kake ubanmu da karuwa yake zama, to kai baka gaje shi ba, saboda kai yar tasha ka je ka ɗauko yar fim wadda gindinta na 'yan duniya ne gaba ɗaya. Ya sau nawa kuna zuwa ta yi faɗan, ta yi kokawa, ta yi zagin, ka je police station ka karɓo ta? Sau nawa maza suna tare ta a hanya, a gidan naka, a motar ka, su yi mata ɗan banzan duka, kuma a kai ta police station ka je ka taro ta? Wannan madarar kwalin wacce ta tsiyaye ta zube, kuma kai ka sani tsakanin kai da ita sakin aure ya kai 20. Ka manta sanda kake jawo ta a waje ka kai ta ka jefar da ita, da baka da mugun hali da ike halinka ba mai kyau ba ne. Mace nawa ka aura, Bello Ado, matar ka ta kore su? Akwai matar da kace ma budurci ne bata kai ba dan ta sauko daga bene. To uwarka Kwaira ce take tsaga budurcin mata. Ka je ka auro yar tasha har zaka san budurci? Kai wani budurci ka sani? Mata nawa ka saka? Ai inda kana da hali ba za ka zauna da mace ɗaya ba. Kuma dama duk wanda aka ya kafa ubansa irin wannan sharrin da cin mutunci, ai an san ba dan halak ba ne, ba dan sunna ba ne. Kuma banda yarka guda ɗaya da ka haifa, duk ƴaƴanka ba aure ba igiya aure ka haife su. Duk abin da kake yi a tafin hannun mutane kake yi. Dama tun san da ka zagi sarakunan, ka zagi kowa, na ce duk ran da ka zo kanmu ka zage mu, sai mun ci kundin bura uban Kwaira da kai kanka.